Ga wani comment ya matuƙar burge ni bayan na yi magana akan jam'iyyar matasa. Wannan yake cewa, eh, sun yadda da mu ai tafiyar jam'iyyar matasan, amma me yasa ba za mu zaɓi Almustapha ba tunda yanzu shi matasa suke so ko na makamancin haka? To bari in baku amsa gun wannan comment, sannan kuma da comment ɗin mutanen da suke cewa kwangila aka karɓo ko su ce a je gun 'yan kudu ko dai irin wa'annan question ɗin. Idan muka fara da maganar mai Almustapha, mu ba muna cewa wai su azzalumai ba ne ko ba su iya ba ko na makamancin haka, ko kuma shi Almustapha irin ba zai iya ba ko shi ma azzalumi ne irin su yana son matasa. Mu muna magana ne akan tunanin yanzu ƙasar mu tana buƙatar matashin tunani ne. Bari mu baku misali. Yanzu da za mu ɗauki babban ɗan kasuwa, misali tsoho ɗan shekara 70, 75, 60 zuwa haka dai abin da ya sama. Idan ka bashi miliyan 100, abin da zai fara yi na investment shine zai gina gida irin na miliyan 100 misali a gari kamar Kano, zai sa haya. Hayar gidan ba za ta haura naira miliyan 5 ba ko miliyan 10 a shekara misali, wannan in a gari ne kamar Kano ko na makamancin haka. Idan ka ɗauki matashi ka bashi naira miliyan 100, to zai fara tunani a modern technology mai kamata a yi. Yanzu misali ne kamar ni, idan ka bani miliyan 100 a gari kamar Kano, abin da zan fara yi shine zan buɗe application na odar abinci online. Wannan ƙaramin misali ne. Yanzu idan muka ɗauki irin wannan application ɗin da miliyan 100, in ka gina shi ka tallata shi zai tallatu. A ce ka ɗauki hadafin cewa kana so ka samu oda 1000 a rana tsakanin abincin rana da safe da dare, ma'ana da safe ka samu oda 300, da rana 300, da daddare 300 zuwa 400. Wannan abu ne mai matuƙar sauƙi a gari mai girman Kano in dai aka yi talla kuma aka yi marketing mai kyau. Kuma miliyan 100, duk wanda ya san harkar development na software da waye, za ta yi kuma za ta yi marketing. Idan ka samar da wannan application ɗin, idan ana samun oda 1000 a rana, kana magana iya yan delivery sai an ɗauki mutum 100 aiki, saboda kowanne zai kai oda 10 a rana. Sannan idan kuna kai oda akan naira 500 kowace oda, kamfani zai ɗau 50%, mai delivery ya ɗau 50%. Ana ma magana cewa duk ɗan delivery zai samu naira 250 a kowace oda in ya kai, kamfani zai samu 250. Idan ka buga sau 10, duk ɗan delivery zai samu 2,500 a rana. In ka buga a wata yana da 75,000. Mutum 100 kowanne yana da 75,000. Sannan kuma shi kamfani ya karɓi 250 sau 1000, in ka buga 250,000. Idan ka buga shi sau 30 a wata, iya kuɗin delivery za ana samun miliyan 7 da dubu ɗari biyar a wannan miliyan 100n da aka bayar. Sannan kuma an samar wa matasa iya 'yan delivery sama da mutum 100 aiki. Kada ku manta da irin customer care, kada ku manta da sauran abubuwa. Sannan idan ka ɗauki miliyan 7 da dubu ɗari biyar, ka ce za ka ajiye miliyan 5 duk wata, sannan miliyan 2 da dubu ɗari biyar a yi marketing, sannan a biya albashi, a shekara za ka ajiye miliyan 60. A miliyan 100 da aka baka, a shekara za ka sa miliyan 60, ba miliyan 10 da ake magana ta haya kowa ya kowa. Kada ku manta kuma irin application ɗin nan in sun bunƙasa, duk gidan abincin da zai hau kansu rijista zai biya, zai kuɗin shekara da sauran abubuwa da waye, ko kuma suna ɗaukar percentage a duk order da aka yi, ya danganta da irin tsarin da aka yi ko kuma agreement ɗin da aka yi. Kun ga wannan bambancin tunani ne kawai zai samar da shi. Wannan ya gina gida, gidan haya a miliyan 100, sannan kuma an samu miliyan 10 a shekara, sannan ba wanda ya samu aiki. Wannan kuma ya yi amfani da miliyan 100, an samar da wajen miliyan 60 return a duk shekara, sannan kuma an samar wa da sama da mutum 150 ko 200 aiki, sannan kuma da albashi mai gwabi, albashi mai kyau. Yanzu idan kuka tashi, in kai ne aka ce miliyan 100n wacce zaka bayar, zaka ce a ba wanda mutane za su samu aiki su yi wannan. Kaga wanda ya gina gidan haya ma bai yi zalunci ba, ya yi amfani da miliyan 100. Amma kuma a zamanin nan so ake matasa su samu aiki, don haka dole a sa miliyan 100n a gunda matasa za su samu aiki, ba wai a gunda za a yi haya ba. To mu wannan tunanin shi muke kalubalanta. Sannan Almustapha tun lokacin da ya ce zai fito, mu duba campaign ɗinsa, ai yanzu ya fara campaign, yan social media ɗinsa suna magana da sauran abubuwa. Tun a campaign da aka san mutum ina ya dosa, ana cewa na matasa ne, ba irin wa'ancan ba ne. Akwai kusa-kusai da irin kamfanin Google, kamfanin Facebook, kamfanin waye da waye suke yi na turanci wanda har da certificate duk wanda ya koye su zai goge. Kwasa-kwasai nawa Almustapha ya ba da kuɗi ya ce a fassara su dawo Hausa? Platform nawa ya buɗe don a taimaka? Ga 'yan social media ɗinmu na 'yan TikTok, yanzu seminar da za a musu a koya musu sana'a suna amfana da account ɗinsu da sauran abubuwa, duka duka seminar a taci kuɗi ba tafi miliyan 5 ba. Shin Almustapha ya ba da kuɗi ya ce a yi irin wannan abu? Matasan mu ga su nan yanzu crypto suke, wani sai ya ba da 50,000, 100,000 zai shiga crypto. Wani course Almustapha ya ce a haɗa na bidiyo a sa shi free, duk matashin da yake so ya koyi crypto ya zo ya koye shi? Abubuwa da yawa. In dai matasa za ka yi wa campaign a zamanin nan, matasa skills suke buƙata. To duk da yake buƙatar skills ba buƙata. Ga abu nan, akwai kalar campaign ɗin da mutum yana ɗaukowa kawai ka san cewa me zo yi. Tun a campaign za ka gane cewa mutum me zo yi. Sannan kuma da irin wayannan abubuwan ya ɗauko, babu buƙatar mu ce muna buƙatar modern tunani, tunaninsa ya mana, amma mu yanzu modern tunani muke buƙata. Amma yanzu tun a campaign an koma gidan jiya, shine a ebi yan social media a sasa a TikTok su yi ta zance, ana sai wane wane ya zagi wane, a wane mu ba ma yi jam'iyyar kaza. Mu ba wannan muke so ba, mu ga zahiri tun a campaign.
A zo a haɗa seminar, a bawa 'yan social media ɗin mu training. Duk wani mai account ɗin TikTok a ce a wata zai iya samarwa da kansa 200,000, 250,000. Ba sai ka ce ya fito ya ma campaign ba, wallahi kyauta zai ma, saboda ka inganta rayuwarsa da ta 'yan gidansu. Sannan kuma shi ma zai na wayar da kan followers ɗinsa. Duk wani wanda yake da skills a arewa ko ya iya wata sana'a, akwai irin su mini importation, suwaye suwaye, a zo a ɗauki mutanen nan duka duka, wani ko miliyan 1 ba za a bashi ba, za a ɗauki video course complete, a zo a sa a channel mai sunan Al-Mustapha a cikinta, a tallata ta. Mu a zo a bamu kwangila, a ce irin misali mu yaɗa duk course ɗin da aka yi, mu faɗa wa mutane wane ya biya kuɗi an yi. Mu a kyauta ma za mu tallata, mu ce ɗan siyasa kaza ya bada kuɗi an yi course kaza da duk wanda ya kalle shi zai mora, zai amfana, a je a kalla. To tun daga nan za mu gane cewa campaign ɗin fa matasa aka dosa, ana wayar da kansu, ana samun musu da aiki, ana waye, ana meye, ana meye, ana meye. Amma yanzu ga 'yan social media ɗinmu nan, kowa yanzu gaban kansa yake ci. Ba wani irin a 'yan campaign ɗin da suke TikTok na Almustapha da suwaye da suwaye, ba wani movement da suka yi wanda yake nuna cewa siyasar su daban ce da ta kowa. Irin magana ce irin ta kowa, irin ta kowace jam'iyya. To don haka wannan ne yasa muke cewa kawai mu irin mai modern tunani muke so. Sannan kuma ko yanzu kuka canja, mu a ready muke. Magana ta biyu, ga inda suke irin cewa kwangila aka ɗauko, kwangila aka ba da, waye mutu waye tashi. To kuma dai za ku yi magana, ku ya kamata a ce kuna magana akan ilimi. Wannan magana jam'iyyar matasan, na rantse da Allah da ya halicce da arewacin Najeriya ne na fara yin ta. To don haka irin akwai inda irin ko sun ɗauka Sharfaddin a matsayin makiyi, ko jam'iyyar su ba ɗaya bace, ko ra'ayin su ba ɗaya ba ne, suna yawan zagin sa, ko su mar kazafi, ko su mar ƙalubale, ko su ce ajanda ce, ko waye ko waye aka ɗauko ta. Ni dai ni na fara magana, kuma mutane sun ga bidiyo na da dariya ma na yi shi a matsayin suggest, abu ya zama kuma matasa suna so. To don haka in ma za ku mar kazafi, ku sani cewa dai irin alhakinsa kuke ɗauka, kuma ranar gobe alƙiyama za ku yi bayani. Abu da uku, ga masu cewa irin a je wa 'yan kudu, a zo a haɗa waye waye waye, shi duk wani movement da kuka gani tashi yake, daga baya kowa yake zuwa ma. Ko lokacin da 'yan kudu suka yi EndSARS, ba zuwa suka yi meeting suka ce mu fara EndSARS ba, kawai hashtag ne ya fito a Twitter, kawai kowa ya karɓa. To duk abin da kuka gani a hankali yake farawa har ya girma. Don haka yanzu magana ake na ana tallatawa. In ka karɓa, kai ma ka tallatawa 'yan unguwar kuwa ne ya karɓa ya. Akwai 'yan arewan da suke kudu, a haka abu yake shiga. Yanzu in aka fara, a haka abu zai shiga. Yanzu har 'yan kudu sun fara magana akan abu. Akwai TikToker da ɗan kudu ne yana magana da Turanci ya fara magana akan abu. To a haka irin abin yake shiga, a haka abin yake yaɗuwa. Masu magana cewa ina blueprint, ya mutu ya tashi, ina 'yan takara, ba wai an fito da jam'iyya ba ne wai dan wai a ce wai wane ne dan takara. A ana so mu faɗi ideology da muke so mu yi zaɓe da shi shekarar gaba. In jam'iyyar nan ta fito a unguwar ku, inda matashin da kuke ganin cewa kullum duk lokacin da za a yi aikin unguwa shine yake shiga a yi da shi, su ne suke nemo wa unguwa yanci, so shi za ku tura ku ce wane je ka wakilce mu, fito takarar rep, fito takarar sanata, fito takarar dan majalisar jiha. Ba wai irin yan TikTok da Sharfaddin da waye kawai su ne za su zo su yi mulki. A'a, kawai ana so matashi dan unguwar ku da ku yarda da ingancinsa, wanda tun baya da mulki ma yana muku fafutukar gyara, ku fito da shi ya zo ya muku mulki a unguwarku. Wannan ita ce jam'iyyar matasan. Sannan blueprint, duk wanda ya fito takara zai baku blueprint. Sannan kuma ku za ku nemo shi ma, kun san blueprint ɗinsa tun kafin ku nemo shi. To wannan shine ina ga irin tambayoyi da kuma bayanai da ya kamata a ce mun ƙara.